الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل القرآن على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاءكو قوة رمضان، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan uku shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu, a wannan wato unguwa ta Barakallahu bayan gidan man Dinawa a cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani, wanda muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi a wannan littafi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma Allah ka ba mu ikon bari. Muna cikin Suratul Ma'ida. A jiya mun tsaya aya ta 80 daidai a walau kanu yu'minuna billahi wan nabi. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Allah ta'ala bayan da ya ce za ka ga da yawa daga cikin mutanen nan suna jibintar waɗanda suke kafirai ne, Allah ya ce to tur da abin da suka gabatar wa kansu wanda ya ja musu fushin Allah, sannan gobe alƙiyama kuma su shiga cikin azabar da za su dawwama a ciki. Allah ka tsare mu. Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi, da a ce sun yi imani da Allah, wan nabi, sannan sun imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma unzila ilaihi, da abin da aka saukar wa manzon Allah. Da haka muka ce malamai sun yi magana guda biyu cewa walau kanu yu'minuna billahi wan nabi, wasu ka ce annabi din shine Annabi Musa, wa ma unzila ilaihi shine abin da aka saukan masa na at-taura. Wasu kuma suka ce a'a, manzon Allah din dai shi ake nufi, kuma dama imani da Annabi Musa imani na gaskiya yana lizinta maka dole kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yadda Allah din ya faɗa tabbas haka ne, da sun yi imani da Annabi Musa imani na gaske da abin da aka saukarwa Annabi Musa din na attaura, to zai lizimta musu dole su yi imani da manzon Allah. Da haka ba za su riƙi wanda ke faɗa da manzon Allah ba a matsayin wanda za su ba shi gudunmuwa. Amma Allah ya ce walakin na kathiran minhum fasiqun, sai dai da yawan su daga ciki fasikai ne. Da haka wannan da Allah ya ce mattakhazuhum awliya shine maf'ulun bihi na biyu. Da haka wannan jumla ta mattakhazuhum awliya ala mahalla laha jawab ash-shart ghairu jazim, ba ta da mahalli. Wancan lauɗin shine harfu shartin ghairu jazim, to mattakhazuhum awliya la mahalla laha jawab ash-shart ghairu jazim. Da haka fi'ilin da Allah madaukakin sarki ya amfani da shi a nan, kuma dama ya nuna mana cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir.
Ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira imani na gaske ba, yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, kaga suna son wanda ya fito na fito da Allah da manzon Allah, walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Allah ya ce ko da ko a ce wato iyayensu ne ko ‘'ya'yansu ne ko ‘'yan uwansu ne ko danginsu ne. Sai ya ce ula'ika kataba fi qulubihimul iman. Wayannan su ne wanda Allah ya tabbatar da imani a cikin zukatansu, sannan wa ayyadahum bi ruhin min, ya karfafe su da wani ƙarfin imani daga wajensa. Da haka dole zaka jinjina wa sahabban manzon Allah. Allah ya ba su zaɓin abu guda uku da takwas kuma su haƙura su ɗau abu uku. Sai ya ce masu ƙul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum. Kaga wa'annan duka guda biyar na kusa da kai ne. Allah ya ce kul ka ce musu in kana aba'ukum, in iyayenku, aka fara da iyaye, wa abna'ukum, sannan aka biyo da 'ya'ya. Me yasa aka fara da iyaye da 'ya'ya? Saboda duk ɗa yana son babansa so na girmamawa, shi kuma duk uba yana son ɗansa so na tausayi. Allah sai ya fara da su, yace kul in kana aba'ukum wa abna'ukum, sai ce wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku. Wannan biyar ɗin duk suna da alaka da kai. Na shida Allah ya ce wa amwalun iktaraftumuha, da dukiyar da kuka tara. Na bakwai wa tijaratin takshawna kasadaha, da kasuwancin da kuke ganin in kuka ce za ku yi addini kasuwancin zai rushe, da aka gara ku ɗauki kasuwancin ku riƙe addini ya rushe. Allah ya ce wa masakin tardaunaha, da gidaje waɗanda kuka gyara su, kuka ƙawata su, kuka sa musu kayan alatu. Allah ya ce musu ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi, shin kun fi son sa akan Allah da manzon Allah, wa jihadan fi sabilihi, sannan kun fi son su akan jihadi saboda daga addinin Allah? Idan amsar i ne, to fatarabbasu, ku je ku jira. Wannan kuma fatarabbasu din tahdidi ne, hatta ya ati Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. To da haka sai Allah ya faɗa a nan gurin. To shi yasa daga cikin abin da malamai suke faɗa, lokacin didda akwai cikakken imani da Allah da manzan Allah da abin da aka saba, yadda za ka yi ka kama wani maƙiyin Allah, wata mu'amala ta haɗa ku ta duniya da shi daban, a zo kuma a haɗu daban akan addini. Yasa akwai waɗanda in an kira mu taro aka ce ƙasa abu ya shafa, to za ka ga mu har kiristoci ma a gayyato su a haɗu, don magana ake ta ƙasa ya za a zauna lafiya. Amma abadan akwai wanda in ka kira taron addini ka kira mu ka ce wala ba za mu zo yauwa. Saboda haka yanzu waɗanda shi wancan limamin na can na ga yana ta bayani wani an wani taro a can ko ina a to Muhammad bin Salman annabi ne. Yanzu a can Saudiya ba akwai hay'atu tarfi ba, majalisa da aka abin nan ta shirya kaɗe-kaɗe da raye-raye a abin nan a Riyadh. Ai kuna kallo daga cikin ababe da suke shigowa baƙi a ƙasar. Da a ƙasar Saudiya mace ke yawo babu muharrami a ƙasar ba ƙaramin aiki ba. Amma yanzu duk wacce ke so, ko cikin garin Makka ne a Madina, mace na zuwa ta je ta kama masauki ko ta yawon ta, ba wanda ya isa. Hisba aikin da take yi a da yanzu ba ta iya wannan ƙarfin, an rage shi. To shikenan, dan Muhammad bin Salman ya zo ya gina ƙungiya ta hay'atut tarfihi, za a haɗu maza da mata a yi rawa. To sai ka je ce in ya gayyace ka sai maganka da malin kana rawa a can, tunda Muhammad bin Salman ne ya kira. Saboda Muhammad bin Salman kowa zai kira ya kira da sunan haɗin kai, sai dai a yi haɗin baki a tashi, ba dai haɗin kai ba. Yawwa, a dai haɗin baki a tashi. Yawwa, saboda haka ba yadda za a yi duk duniya ba wanda ya isa ya kira mu Ya kira ɗan Shi'a ya ce wai a zo. In ka kira mu ka ce a zo, in matsala ƙasa ta shafa, to har Kiristoci ma mun yadda a gayyato su. Amma ka kira mu, ka kira ɗan Shi'a ka ce wai an zo a haɗa kai, wai kana cewa wai a yadda wai duk musulmi musulmi ne a wannan zamanin. Amma musulman farko fa da suka karɓi addinin hannun Annabi, baka yadda a yadda su musulmi ba ne, kai kuma yanzu kana so a yadda kai musulmi ne, a zo a haɗa kai. Wani irin musulunci ne? Eh, mutumin da asali baban kuɗe da shi, maman kuɗe, sai kuka samu saɓani, to ana iya yin sulhu a zo a daidaita. Amma wanda dama haɗuwa kuka yi a hanya, sai kuma aka zo aka yi rigima, da kowa ya kama gaban shayi. Ni ban fahimci wani musulunci ba ne, ban fahimci wani haɗin kai ba ne za ka yi da ni a lokacin da ka kalli babana da mamata ka ce mutanen banza ne, ni kuma ka ce mutumin kirki ne, sannan kuma ka ce mu zo mu ci gaba da mu'amala, amma kuma kana kallon fa babana da mamata a matsayin fajirai lamba ta ɗaya, amma kuma ni sai ka ce eh, ni mutumin kirki ne, a zo a ci gaba da tafiya. Wane irin musulunci ne wannan? Eh, ban san yadda za a yi wanda bai yadda da musuluncin Abubakar da Umar ba. Ban san yadda za a yi wanda ke kallon Nana Aisha a matsayin mutuniyar banza. Yau ko a gidan rawa, gidan disco, aka ce rigima ta tashi, mace ta ɗauki makami ta buga wa saurayinta, to a cikin 'yan gidan rawan ma tana daga cikin marasa mutuncin da tarihi zai kiyaye. Wanda zai zo yana tuhumar matar annabinka, ya ce ita ta sa wa annabi guba ta kashe shi, kuma shi ne gobe sai a zo a ce wai a zo a haɗa kaiwa da shi. Kai yanzu kana ganin wanda duk ya zo ya yayata wa duniya ya ce babanka mahaifiyarka ita ta sa pozin a abinci ta kashe shi, kuma kai ka san cewa wannan mutumin ƙarya yake yi. Wanda ya zo ya yayata wa duniya wannan ya ce mamarka ita ta ba babanka pozin ya ci ya mutu, sai kuma gobe a ganka kuna mu'amala da shi. Eh, kana ganin zai yi? Ai bai taɓa yi waye. Usul ɗinmu guda 11 na Shi'a, guda 11 na addini, kuma babu inda muka haɗu da su tun a wasu. Kuma alhamdulillah ta haddisun bi ni'matillahi la fakar. Babu wata muguwar aƙida a nan ƙasar a Najeriya dai da wani zai kalli ido na ce ban santa ba. Wallahi babu ita, ba wannan aƙidar. Su kuma da nake magana a kansu a nan ƙasar sun yadda ina daga cikin wanda na san sun san da na san su. Wadaka ba magana muke akan jahilci ba, a'a, in haɗin baki za a yi aje a yi, amma wallahi in dai sunna za a yi ta gaske wacce Allah ya aiko annabi da ita, maganan a zo a haɗa kai da ɗan Shi'a ba ta taso ba, ya tuba kawai ya daina shi'anci, sai a zo a haɗu. Amma wallahi ba ranar da ɗan Shi'a yana kan shi'anci wani zai kira mu ya ce wai yana kan wannan muguwar aƙidar. Program fa zan zo yi fa a shafin Sarki Zaki, duk waɗanda suke bibiya suna kallo. A buɗe layin tambaya, mutum ya shigo in tambaye shi, zai ce maka bai zagin sahabbai, amma sai in ce masa meye matsayin Abubakar da Umar a gurinka, mutanen kirki ne? Sai ce Allahu a'lam. Shi ba zai iya cewa mutanen kirki ba ne, shi ba zai iya cewa ba mutanen kirki ba ne. Yanzu wayanda suka zo suka dasawa hatta gama garin mutanensu wannan bala'in, wannan shine kallon da suke ma waɗanda ke kwance a kabari, ga annaba ga su. Saboda kawai na zama wawa ki dahu mai dolo, ni sai yanzu in ce ni na yadda ni yanzu a gurinsu ni musulmin kirki ne, amma fa Abubakar da Umar a gurinsu ba munafukai ne. Wani irin musulunci ne wannan? Wanda haka duk wanda suke rara gefe je su ɗauko maganan haɗin kai waye, in magana ce ta zaman ƙasa a zauna lafiya, kowa ya ɗauko ta muna goyon bayanta. Amma maganan addini, lakum dinukum waliyad din. Ku riƙe aƙidar ku, mu riƙe tamu. Inna bura'a minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu abadan hatta tu'minu billahi wahdahu.
Wannan muna nan kuma zan zo zan samu rana ɗaya zan sake zuwa in buɗe bayani akan wannan. Dama matsalolin biyu ne, da wannan da ta wancan. Yawwa, tunda ka san ana ta magana ban ce komai ba, ban ce komai ba, to zan ce insha Allah. Da haka Allah ya ce mana walau kanu yu'minuna billahi wan nabi wa ma unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya, da ba riƙe su a matsayin masoya ba. Al-ittikhadhu a Qur'ani yana zuwa da ma'anoni kamar haka. Na farko akan ce al-ittikhadhu da ma'anan al-ikhtiyaru, zaɓi. Allah ya faɗa mana cewa ittakhadha Allahu Ibrahima khalila. Da haka al-ittikhadhu a nan da ma'anan al-ikhtiyaru. Da haka shi yasa manzo Allah ya ce inna Allah ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila. Sannan akwai as-siyaga, kirkiro abu. Allah ya ce wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min hulihim ijlan jasadan lahu kuwar. Kaga nan kirkirowa suka shine da ma'anan al-ittikhadhu. Allah madaukakin sarki ya ce alam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabilan. Allah ya ce ittakhazuhu wa kanu zalimin. Sannan akwai as-suluku, shiga abu, shiga hanya, ana ce masa al-ittikhadhu. Allah ya ce falamma balaga majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri. Sannan akwai at-tasmiya, ambatan abu. Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi. Sannan akwai annasju, saƙa abu. Allah ya ce masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya, sai ce ka masalil ankabuti ittakhadhat baita. Da haka kaga nan ittakhadhat da ma'anan saƙa gidan take. Sannan akwai al'ibadatu, bauta ma abu. Allah ya ce innal ladina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayatid dunya. Kaga ittakhadhu al-ijla nan da ma'anan bauta ma dan maraki. Sannan akwai al-ittikhadhu da ma'anan al-ja'alu, sanya abu. Allah ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillahi innahum sa'a ma kanu ya'malu. Sannan akwai al-ittikhadhu a Qur'ani da ma'anan al-bina'u, gina abu. Allah ya ce wallazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafariqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu. Sannan akwai wato ar-rida, shine rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhizu wakila. Sannan akwai al'asr, tatso abu. Allah ya ce wa min thamaratin nakhil wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Sannan akwai wato al-irkha'u, sakin labule da Allah ya ce fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Sannan akwai al-ittikhadhu da ma'anan al-i'tiqad, kudirta abu. Allah ya ce la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda Rahman ahada. Ba za ka samu ceto ba sai ka je wa Allah da aqida mai kyau tukunna, sannan za ka samu ainihin wato ceto. Al-Imam an-Nasafi yake cewa mattakazuhum awliya shine mattakazul mushrikina awliya, ya'ani anna muwalatul mushrikina tadullu ala nifaqihim. Jibintar mushrikai tana nuni akan munafuncin su. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa akan wannan shine mattakazuhum ashaban wa ansaran min dunil mu'minina, da ba su riƙi wa'annan mutanen a matsayin abokai ba da masu taimako su ƙyale ƴan uwansu masu imani. Allah madaukakin sarki dama ya faɗa mana, ya ce mana latubulawunna fi amwalikum, wala zan jarrabe ku akan dukiyarku, wa anfusikum, sai ya ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kasira. To dama kaga wani lokaci wajen taron dangi, wajen faɗa da addini, sai Allah ya haɗa Ahlul kitabi ɓangarorin guda biyu, sannan sai ya kawo mushrikai sai ya gwama. Sannan Allah yake cewa innal ladhina amanu wal ladhina hadu wato wasabiina wan nasara wal majusa wal ladhina ashraku. Kaga dukkanin Allah madaukakin sarki ya riga ya tara su. Al-imam al-Qurtubi ya sake faɗa sai ce ya dullu bi hada ala anna man ittakhadha kafiran awliya'a. Wannan yana nunin cewa duk mutumin da ya kama wani kafiri ya riƙe a matsayin wanda zai jibinci al'amarin shi, falaysa bi mu'minin idza taqada itaqadahu wa radiya af'alahu. Ba mu'mini ba ne in dai irin aqidar da yake kai Kai ma ka kudirce ta, sannan abin da yake na aiki ka yadda da shi. To wannan, Allah ya kiyaye, ka riga ka samu matsala, ko da sunan musulunci ne. Walakin na kasiran minhum fasiqun, Allah ya ce da yawan su fasikai ne. Aka kawo alwawu harfu a harfu wato atfin ko ya zama isti'nafin sabon zance ne. Lakin na mun san harfu nasbin wastidrakin ne. Kasiran ismu lakinna wa huwa man'ut minhum aljar wal majrur sai zamanto fi mahalli nasbin na'at. Fasiquna sai zamanto shine kabaru lakinna marfu'un wa alamatu rafihi alwa niyabatan an ad-damm li'annahu jam'u mudhakkar salim. Wannan jumla walakinna kathiran minhum fasiquna la mahalla laha ma'tufatun akan jumla ta kanu, inda Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi, da a ce sun yi imani da Allah, to walakinna kathiran minhum fasiquna, mafi yawancin su fasikai ne. Kuma dama haka Allah ke wasafa waɗannan mutanen, musamman Yahudu. Ya ce qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna, ai ba komai kuke ki daga gurin mu ba, illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qablu wa anna aktharahum, mafi yawancin su inda Allah ya ce fasikai ne. Sannan ya ce kaifa wa in yadhharu alaikum la yarqubu fikum illa wala zimma, sai ya ce yardunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiquna, mafi yawancin su fasikai ne. Da haka Allah ya haɗa su da munafikai cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiquna. Sannan Allah madaukakin sarki haka yake faɗa, alam tara ila allazina ko alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wama nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qabl. Allah ya ce fa tala alaihimul amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Sannan wala qad arsalna nuhan wa Ibrahima wa ja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwata wal kitaba faminhum muhtadi wa kathirun minhum fasiquna, mafi yawancin su fasikai ne in ji Allah. Haka Allah madaukakin sarki yake cewa fa ma ra'awha haqqa ri'ayatiha fa atayna alladhina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiquna. Al-imam al-Qurtubi da ya zo nan sai ce walakin da kathiran minhum fasiqun ay kharijuna anil iman bi nabihim litahrifihim, sun fita daga imani da annabinsu saboda karkatar da zancen Allah suke, aw anil imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama da nifaqihim, ko sun ƙi imani da annabi saboda munafuncin da ke tare da su. Abul Fida Isma'il ibn Kasir da ya kawo wannan ayar walau kanu yu'minuna billahi wan nabi wa ma unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya, sai ya ce ittakhadhuhum awliya ay law amanu, da sun yi imani matuƙar imani da Allah da manzon Allah da Qur'ani, sai ce lamartakabu martakabuhu, da ba su aikata abin da suka aikata ba min muwalatil kafirin fil batil, na jibinta kafirai a ɓoye. Mutane su gane wani abu, mutane kake wa dabara, amma wallahi ba wanda ke ma Allah dabara. Duk abin da ka tashi zaka yi, zaka yi shi da gaske, ya kuma yi ƙoƙari kai da Allah ka gamsar da shi cewa kai nashi ne, shi kuma Allah ɗin ya gamsu cewa kai nashi ne. Wallahi in mutane ne suka gamsu kai na Allah ne, Allah bai gamsu kai nashi ba ne, kana da aiki. Amma in mutane ba su gamsu kai nashi ba ne, shi kuma Allah ya gamsu kai nashi ne, baka da matsala, baka da matsala. To sai ko da ka zo ka nuna a zahiri baka tare da su, amma a zuciyar kana tare da su, magana ta riga ta lalace. To shi yasa sai yake cewa wa mu'tadatil mu'minina billahi wa mu'adatil mu'minina, da kuma gaba da mu'minan da suka yi imani da Allah da manzon Allah da abin da aka sauka zuwa ga annabi. Sai ya ce walakinna kathiran minhum fasiquna ay kharijuna an ta'ati Allah wa rasulihi mukhalifuna li ayati wahyihi wa tanzilihi, sun saba wa Allah da wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Abu na ƙarshe a wannan ayin shine kalman walakinna kasiran minhum fasiqun. To kalman alfusqu a Qur'ani tana komawa zuwa ga ma'ana guda kamar haka. Na farko, Qur'ani yakan yi talaƙin kalmar fasikanci da ma'anan kafirci wanda ke fitar da mutum addinin musulunci.
Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Allah sai ce kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbi. Da haka nan fa fasaqa da illa iblisa aba wastakbara wa kana min al kafirina. To sannan shine abin da Allah ke yi, ya raba mutane gida biyu, ya ce afa man kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawu. Da haka mumini a muƙabilin fasiki shine musulmi da kafiri. Shi yasa Allah ya ce amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'awa nuzulan bima kanu ya'malu, amma wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahum an-nar. Sannan abu na biyu akwai al-ma'asiyatu min ghairi shirki, saban da ba shirka da Allah ba. Shine Allah ya ce mana bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman. Kaga mutum ya sama kansa sunan banza, Allah ya kira shi ya ce masa fasikanci. Sannan akwai al-kadhib, ƙarya. Wallazina yarmuna al-muhsanati, wanda zai je tun mace katangaggiya, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sana ce ya kawo shaida huɗu, ya kasa kawowa. Allah ya ce fajliduhum 80 jalda, ku kwantar da shi kuma bulala 80. Sannan ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kar ku ƙara kafashe da sahar abada. Sannan sai ya ce wa ulaika humul fasiqun. To waɗannan alfasiquna ma'anan alkazibuna, maƙaryata. Shi yasa an mun zo ita shari'a in ta riga ta baka ma'auni, yi aiki da shi, ba ruwan Allah da me zai faru. Yasa akwai wasu abubuwa na ga ana ta tattauna, sai kai ta mamaki, wallahi malam, sai kai ta mamaki. Yanzu a da Allah ya ce wa'annan maƙaryata ne, mutum ne da zai zo ya ga ana zina da wata mace a wani lungu, kuma idan shi ya ganar wa kansa ƙiri-ƙiri ya gani, sai dai ba da labari, sai ce mazinaciya ce. Yanzu ita kotu mai take da muɗalaba a kansa yanzu? Shaidu guda nawa? Hudu. Da mutane guda hudun da za su ba da shaida cewa ta yi, uku suka ba da shaida, ɗaya ce to wallahi shi dai ko da ya zo shi dai bai ga komai ba. Ya wannan shaida za ta karɓu? Ɗaya kenan. Za ta karɓu ko ba za ta karɓu ba? Ba za ta karɓu ba. Ɗaya kenan. Yanzu idan suka ce ai wallahi tallahi ƙarya ne, su sun gani kuma Allah ma yana shaida. Eh, yanzu ko da sun gani a wajen Allah yanzu, tunda babu ma'aunin da alƙali zai tabbatar ya karɓa, masu gaskiya ne su ko maƙaryata ne? Maƙaryata ne. Kenan kaga akwai abin da a gurin ka tabbas ne, amma a wajen shari'a ba tabbas ba ne, ba ruwanta da tabbacinka. Muna ganewa? Ma'aunin da ta sa a matsayin tabbas a gurinta shine tabbas, ba kai ma'aunin da ka ajiye ba. To wannan za mu zo kan magana hadisi mutawatiri da ake ta magana da hadisi kabaru ahad, ko kuwa za mu zo kan wannan. To sannan akwai asabbu, zagi. Allah ya ce mana alhajju ashhurun ma'lumat, sai ya ce faman farada fihinna alhajja, sai ya ce fala rafasa wala fusuqa, mai fusuqa, wala jidala fil Hajj. Kaga zage zage sai gaddama, Allah ya ce babu. Sannan akwai wato al-ism, zunubi. Allah ya ce wa ashidu idza tabaya'tum wala yudarra katibun wala shahid in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. Sannan akwai an-nifaqu. Allah ya ce al-munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum. Sai ya ce nasullaha fa nasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Munafiqai su ne fasikai. Allah ka raba mu da waɗannan abin nan. A cikin wannan ayar da muka karanta, malamai sun faɗi cewa fa'idar da ke ciki ta farko shine riƙon kafare a matsayin wanda za su jibinci al'amarinka, ka ƙudurci aƙida irin tasu da aiki irin nasu, to munafin lil imani billahi wa rasulihi wa kitabi, ko da imani yake da Allah da manzon Allah da littafin Allah. Da haka wannan shine farko, saboda Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi wan nabi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, a cikin wannan ayat za mu fahimci cewa annabiyu Akan yi itlaqin shi akan rasulu, sannan kuma ar-rasul akan faɗe shi akan annabi, kuma duk mutum ɗaya ne. Ai kaga ayar Allah bai ce walau kanu yu'minuna billahi, bai ce war rasuli ba, sai ya ce walau kanu yu'minuna billahi wan nabi. Sai aka amfani da lafazin annabi a lokacin da mun san annabin shine ar-rasul, ar-rasul din shine wa? Shine annabi. Da haka za mu ga a cikin ita wannan surar kadai, suratul ma'ida, Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da lafazin ar-rasul akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kusan guri 11. Allah ya ce ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna, kaga nan yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna min alkitabi wa ya'fu an kaseer. Sannan ya ƙara ce masa ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fataratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhirin. Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Sannan ya ce ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Sannan ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Waccan ayar da za mu tsallaka, wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, da kuma wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa hadaruhu. Sannan da kuma ma alar rasul illa al balagu wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, da kuma wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli, da inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu, da wa man yatawalla Allah wa rasulahu. Saboda haka sai aka amfani da kalmar ar-rasul wajen kusan 11, sannan aka maimaita walau kana yu'minuna billahi wan nabi wa ma unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya. Sannan ayan nan tana nuna mana cewa saukar da lalle Qur'ani, wannan Qur'anin aka ce wa ma unzila ilaihi, wannan inzal din wato mu'tana bihi, ana kulawa da shi gayar kulawa wajen sauka, saboda Allah ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin. Sannan ayan nan tana nuna mana cewa yi wa mutane hukunci ga baki ɗaya, to kai taka ɗanɗan. Saboda haka galibi in kaga mun zo ba ma yi wa ko aƙida ce ɗaiɗaikun cikin ta hukunci, sai dai ita tushen aƙida. Musamman a nan ƙasar an yi amfani da jahilcin mutane da yawa aka ɗibe su ake zuba su. Wani lokaci ma ba ma jahilci ba, halin da ake ciki na maganar rayuwa shi ake ribata, sai a zo a tallata wa mutane muguwar aƙida a tura su ciki. Abin da ake kenan. Wanda aka kai ma in ka zo da awar taka, to sai ka duba ta ina aka shigo da mutane muguwar aƙida ka cire su daga ainihin wato ciki. Saboda Allah da ya tashi sai ya ce walakin na kasiran minhum fasiqun. Mafhumi lokacin da manduki ya zama da yawa cikin su fasikai ne, akwai yan kaɗan wayanda a cikin su ba fasikai ba ne. Saboda haka kuskuren da wasu ke yi, wani ya zo ya ce duk 'yan siyasa sun lalace, ba wani mutumin kirki, ƙarya ne. Ko ya ce jami'an tsaro duka an lalace, ko ya ce alƙalai duka an lalace, ko 'yan sanda an lalace duka, ko sojoji duka duk ba na Allah. Ka ɗauki ko wani ɓangare ka tarkata su ka kaf ka ce gaba ɗaya an narke ba wani mutumin kirki a ciki. To wannan shine adalcin da musulunci bai yarda ba. Shi yasa ga Allah da ya tashi a nan sai ya ce walakinna kathiran minhum fasiquna. Wannan shine abin da adalcin musulunci yake nuna mana. Aya ta gaba Allah ya ce latajidanna
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
To shine sai Allah ta'ala ya ce to latajidanna, wallahi zaka samu ashaddan nasi, mafi tsananin mutane a dawatan wajen ƙiyayya, lillazina amanu, in dai ga waɗanda suke masu imani ne a ajin farko wajen ƙin musulunci, al-yahuda, su ne Yahudawa. Sannan wallazina ashraku, sai mushrikan da ba su da alaka da littafin sama.
Amma wala tajidanna, zaka samu wallahi, aqrabahum, mafi taushi, mafi kusanci, mawaddatan, wajen nuna ƙauna da dama dama, lillazina amanu, waɗanda suke masu imani ne, qalu inna nasara, waɗanda suke cewa mu nasara ne. Allah ya ce zalika, wannan ya faru ne bi anna minhum qissisina, saboda a cikin su ana samun malamai, wa ruhbanan, akwai masu bauta. Wannan yasa wa annahum la yastakbirun, in gaskiya ta bayyana ba sa girman kai gurin karɓarta. Kuma in kuka duba za ku ga waƙi'i yadda ake samun Kiristoci na yawan shiga musulunci, ba a samun shi daga kowane ɓangare na waɗanda ba musulmi ba a duniya. Yanzu Yahudu fa, manzo Allah har ya bar duniya a shekara 10 a Madina, da wuya a ce maka cikin hannu sun musulunta. Ai ba haushe da ka ja ce maka Yahudu tuba babu, ai ba ƙarya yayi ba, da gaske ne. Eh, ba ƙarya yayi ba. Ya tabbata cikin littafin Ma'alimut Tanzil fi Tafsir al-Qur'an al-Karim, Tafsir al-Baghawi na Muhyi Sunna Abu Muhammad al-Husaini bin Mas'ud al-Baghawi, wanda ya rasu hijira 510, sai ya ce qala ahlut tafsir, malaman tafsiri sun ce in ita manar Quraish, Qurayshawa sun yi taro, an yaftinu almu'minina an dinihim, suna so sai sun fitini mu'mini akan addinin su. Fa wasabat kullu qabilatin ala man fiha min almuslimina, kowace kabila sai ta zaburu, sai tana kamo duk wanda ya musulunta a cikin su tana azabtar da shi, yu'zunahum wa yu'adhibunahum, su cutar da mutum su azabtar da mutum. Aka yi, aka zo aka tashi a mitin, aka ce to abin da ya kamata a yi, kowace kabila ta koma. Ai ɗaiɗaikun 'yan ƙabilar da suke musulunci ba su da yawan da za su iya faɗa da ƙabilar. To abin da za a yi, duk wanda ya musulunta cikin kowace ƙabilar, a bari 'yan ƙabilar su dinga cutar da shi, suna azabtar da shi. Fa fitina man fitina, to daga nan ne sai aka fitini wanda aka fitina, aka azabtar da wanda aka azabtar, aka cutar da wanda aka cutar. Wa asama Allahu minhum man sha'a, Allah ya tsare wanda ya ga dama daga cikin su. Wa mana Allahu ta'ala rasulahu bi ammihi Abi Talib, Allah ya yi amfani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar Abu Talib, Allah ya ba annabi kariya. Falamma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma bi ashabi, lokacin da annabi ya ga cutarwar da ake ma sahabbai daga kowace irin kabila, walam yaqdir ala man'ihim, kuma annabi bai da ƙarfin da zai hana. Ku duba ku gani yanzu kamar irin su Bilal, lokacin da duk wanda ya san Makka ya taɓa zuwa ana zafin rana, billahi lazi nan kai ba kana maganar rana ma, wai ana maganan wai a tsire da balangu wuta, labarinta suke ji. Ka tambayi babba ka shi gaba da gaba da ita. To duk yadda kake jin ana rana, in Allah ya kai ka can ƙasashen ana rana, za ka gane nan taka ranar ta nan nafila ce. To a irin wannan yanayin, irin su Bilal, bayan an sa shi a rana an azabtar da shi an bugai, to haka kuma za a ɗauko shi a baya yara su ja shi a ƙasa akan yashi, suna wasa da shi kamar biri, haka suke. To da wannan abin ya faru, manzo Allah bai iya hana, walam yu'mar ba'du bil jihad, kuma Allah bai yi umarni a yi jihadi ba, dan bai yi wa a yi jihadi, don adadin musulmi lokacin an ma san ko nawa ne, dan a shekara ta 5 ne wannan abin ya faru. To amarahum wa sai annabi ya umarci sahabbai bil hijrati ila al Habasha, ya ce to abin da za a yi, su tashi su bar Makka su je Habashi su yi me. Wa qala, sai manzo Allah ya ce inna biha malikan salihan, akwai wani mai mulki mutumin kirki, la yuzlimu wa la yuzlamu indahu ahad, shi bai zalunci sannan ba zai bari a cuci kowa ba a gurin shi. Fakhruju ilaihi, fakhruju ilaihi hatta yaj'al Allahu lil muslimina faraja. Manzo Allah ya ce ku tashi ku je can ku zauna har sai Allah ya kawo mafita, dan bala'in da ake ciki bala'i yayi bala'i. Wa arada bihi an-najashiyya, manzo Allah yana nufin annajashi, wasmuhu Ashamatu wa huwa bil Habashati atiya, sunansa Hasma, da Habashanci ma'ana atiya. Wa inna man Najashi ismul maliki, sunan Najashi suna ne, title ne na mulki, Ka qaulihim, kamar yadda ake cewa Kisra wa Qaisara. Fa kharaja ilaihim sirran, sai mutane suka fara fita daga garin Makka a ɓoye. Aka samu 11 rajulan, mutum 11, wa arba'u niswatan, da mata guda huɗu. Kaga in ka haɗa mutum 15, kaga kai kamar yanzu an matsa maka a garin Zamfara, akwai wanda saboda shi zaka bi dare, ba da rana ana kallon ka ba, za ka je ka kwaso kayanka ka zuba a jaka, ka ce dai tun da garin nan yaƙi mun yi gaba. To su ba fa daman ma fita fa, kowa na kallo fa. Fitar ma in za ka yi sai ka yi mamaya lokacin da kowa bai ganin ka, sannan ka ce to bari ka yi fitar butu ka fice. Da aka samu wannan, wahum, mutanen su ne Usman bin Affan wa mar'atuhu Ruqayyah bint Rasulillah. Kaga mutum na farko, sai matarsa, wa Zubair bin al-Awwam, wa Abdullah bin Mas'ud, wa Abdurrahman bin Auf, wa Abu Huzaifa bin Utba, wa mar'atuhu Sahalat bint Sahal bin Amr, wa Mus'ab bin Umayr, da Mus'ab bin Umair, wa Abu Salmata bin Abdul Asad, wa mar'atuhu Ummu Salma bint Abi Umayya, wa Usman bin Mas'ud, wa Amir bin Rabi'a, wa mar'atuhu Layla bint Abi Hasmata, wa Hatib bin Amr, Sahal bin Bayda radiyallahu anhu. Wa'annan mutanen da mata huɗu da maza 11 su suka fara fita daga garin Makka, suka tafi ina? Suka tafi Habasha. Da suka tafi Habasha, shikenan me zai faru? Da suka tashi za su tafi Habasha a wannan lokacin, fa kharaju ila al-bahr, sai suka tafi teku, wa aka zo safinatan ila ardil Habasha, suka ɗauki hayan kwale-kwale, tunda akwai ruwa tsakanin Makka zuwa Habasha. Suka ɗauki hayan kwale-kwale bi nisfi dinari, da rabin dinari. Wa dalika fi Rajab, wannan ya faru a cikin watan Rajab, fi sanatil khamisa min mab'ath Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, a shekara ta 5 lokacin da Allah ya aiko annabi. Wa hadhihi al-hijratu al-ula, wannan ita ce hijira ta farko da aka fara. Shi yasa bakin mutum rena kanshi sai ya zama renanne. Ko kun san cewa Ummu Isma'il, mamar Annabi Isma'il, tana da alaka da mutanen Afirka? Addinin Musulunci fa kafin ya je ko ina a duniya ba sai da ya fara zuwa Afirka ba. Amma yau in wani farin ya ganka ma yana iya tambaya ka yaushe ka shiga addini. Ne hijira ta farko kafin a fara yin ta a duniya a tafi ko ina, sai da aka fara yin hijira da addini daga Makka aka tafi Habasha. Ita ce hijirar da aka fara yi. Wadda aka bakin mutum sai ya rena kansa a duniya sai ya zama renanne. Wani bawan Allah yana cewa ko wani malami, ba zan faɗi sunansa, to yana nan shi ma yana cikin waɗanda ake ta turka-turka da su. Yace shekarar da ya fara zuwa Saudiya, inda ya fara ganin shi ya samu ana musu da shi, shine ya ce wai Allah bai taɓa aiko annabi baki ba. Saboda haka shi bakin mutum dama Allah ya shi ne dan ya sha wahala ko a duniya. Ta in kuwa an taɓa yin annabi baki to a faɗa an fahimta yi. To wannan shine hijirar da aka fara yi. Thumma kharaja Ja'far bin Abi Talib, sannan daga baya sai Ja'far bin Abi Talib sai ya fita ya bi su. Wa taba al-muslimuna ilaiha, daga nan sai musulmai suka fara sararewa daga garin Makka ana tafiya Habasha. Wa kana jami'u man hadara ila al-Habasha min al-muslimina wa ila al-Habasha min al-muslimina 82 rajulan, sai da aka samu wajen mutum 82 sun bar garin Makka sun tafi Habasha, banda mata da ƙananan yara da aka ɗiba aka bar garin Makka aka tafi can da su, ba don komai ba shine kawai dan a tsira da addini yasa ake wannan fitar, daga nan aka tafi can. Da haka sai ya zamanto wannan shine abin da ya ainihin wato faru. To akwai hadisi dogo cikin Musnad na al-Imam Ahmad wanda ya kawo akan wannan hadisar da ta faru da abin da ya faru bayan sun yi wannan hijirar. Ku duba ku gani fa, a nan an cutar da su, an azabtar da su, sun gudu.
To ana ganin cewa a'a, ai bai ma kamata a ƙyale su su zauna lafiya a can ba. Sai aka tashi wasu mutane, aka naɗa kwamiti na mutum biyu, aka ce su je can garin inda suka hijira a tattauna da yallaɓan garin, tunda annabi ya ba da shaida ya ce bai zaluntar kowa, kuma duk wanda ya zo ƙasar shi ba zai bari a zalunce shi ba. To abin da suke so shine a je a tattauna da sarki, yallaɓai ya dai bayar da su, a dawo da su Maka, a ci gaba da musu azaba. Abin da ake so kenan. To magana ce wacce take doguwa, tana buƙatar gobe da izinin Allah mutane za su je, sannan daga nan sai mu biyo da tafsirin wannan ayar da wannan ayar da wa idza sami'u ma unzila ila rasuli da wa ma lana la nu'minu billahi da fa asabahum, wato fa asabahum Allah bima qalu da walladhina kafaru, duka suna da alaka da lokaci ɗaya. Allah subhanahu wata'ala yayi magana duk yana da munasaba da ainihin wato abu ainihin wato ɗaya ne. Wayannan su ne ababen da suka faru. To da wannan ne zaka fahimci wahalar da sahabban manzon Allah suka sha a harkar addini tana da mugun yawa. Na sha faɗa, na ce mun je nan da wasu umara, da muka je mun taka daga garin Madina mun je Badar. Badar ɗin da muka je tafiya ce kilomita 400 zuwa da dawowa. A lokacin haka sahabbai suka yi wannan tafiyar, a lokacin da abin hawa mafi sauri shine doki, wasu ma wallahi ko dokin babu, tunda yaƙin Badar kowa ya san an fita ba dan yaƙi ba ne. Annabi ya tura ayari ne don su karɓe ayarin Ƙuraishawa da suke biyowa da shi na abinci ariyar, bayan su sun baro garin Makka sun dawo Madina ba su da ko sisi. Lokaci ya Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, su tashi su je salama. To a lokacin ne aka yi wannan, suka je dan karɓan kayan, Allah ya kaddara sai yaƙi ya faru. Mu ɗin nan Allah ya mana arziki mun je inda manzon Allah ya tattaka da guraren da aka yi wannan yaƙin, da dabinan da ƙasar da yadda wajen yake haka yake har yanzu. Mu mun je mun taka gurin, har inda mala'iku suka sauka sai da muka gani a yaƙin Badar, aka ce ga inda mala'iku suka sauka nan. Wadaka wanda bai je ba Allah ya bashi ikon ya je, amma ita wannan ziyara ce kawai ta tarihi, ba ziyara ba ce ta addini. To haka Tabuka da kaji Allah ya faɗa ya ce laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min Allah ya ce maka akwai wahala akan abu. Duk abin da kaga Allah ya ce maka babba ne, to ko ka gane ko baka gane ba babba ne. Idan kaga Allah da kanshi ya ce wal ansaril ladina taba'uhu, da ansar da suka bi annabi fi sa'atil usrati, a lokacin da yake akwai wahala, Allah da kanshi ya kaito maka abu ice maka akwai wahala, sai ka san an sha wahala. Saboda haka in za a je yaƙi annabi sai ya yi tauriya, nan za a yi ya ce nan aka yi, amma wannan ƙarƙar annabi ya fito ya faɗa wa kowa ce ga inda za a je, kowa ya shirya. Wannan fitar da aka yi, Allah ya ce fi sa'atul usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu huwa tawwabur rahim. To wannan fitar da aka yi aka tafi a wannan yanayi, tafiya ce fa zuwa da dawowa, kuma na ce in Allah da ran da Allah mai da ni sai na je. Tafiya ce da ta kai kilomita 1600 zuwa da dawowa, amma haka da annabi da sahabbai suka yi tafiyar a ƙasa. Tafiya kai yanzu wani kace mai siya taka daga nan ya tafi kamar Legas a ƙasa ya dawo, ai wallahi sai ni ce maka ya fita musulunci. Wallahi sai dai ce maka ya to kuma ba wai ko wannan ba fa, a'a, kana ɗauke da kaya da makami, fita ce da shirin yaƙi, ko ka dawo ko ka dawo. Kuma a wannan yanayin fa da za a fita, da aka yi shila aka ce a kawo gudunmawa, masu shi suna kawowa, masu shi suna kawowa, har Allah Maɗaukakin sarki ya ce laisa alal marda harajun wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun Idza nasahu lillahi wa rasulihi ma al muslimina min sabil wallahu ghafurur rahim. Sannan Allah ya ce wala alal ladina, babu laifi akan wa'annan da idza ma atauka litahmilahu, wa'anda za su zo ku duba ku gani wannan wahala fa za a fuskance ta, amma wasu abin da ya kawo musu cikas wajen ba za su iya fita ba su je, guzurin da za a yi a tafi shine babu. Shi yasa Allah ya ce wala alal ladina idza ma atauka litahmilahum, babu laifi ga waɗanda suka zo suka ce ka ɗauki wani abu ka ba su don su tafi jihadi. Qulta, kai annabi sai ka ce musu la ajidu ma ahmilukum alayhi, ban samu abin da zan ba ku ba ku tafi jihadin nan. Allah ya ce tawallau, haka za su juya ba su gaban manzon Allah, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i, idanunsu yana zubar da hawaye, hazanan Allah ya ji ma yi, saboda bakin cikin ga jihadi ya taso irin wannan, amma saboda ba abin da za su tafi mutum ya juya ya bar gaban manzon Allah yana kuka. Yau wa'annan mutanen da suka yi ma wannan musuluncin wannan aikin, sai ɗan shi'a matsiyaci sai ya zo ya ce wai waɗancan mutanen banza ne, wa ala ra'asihim fa duk wanda zaka faɗa a cikin su yana da daraja, Abubakar da Umar sun fi shi ba. To sai ya ce bai yarda da musuluncinsu ba, sai kuma kai kana so wai sai mun yarda da musuluncinsu. Wanda wasu zage-zagen in dalili ya kama maka kunna, in ka ji ana wa Abubakar wani zagin ko Umar ko na Aisha, na rantse da Allah sai tsigar jikinka ta kai shi. Ko kuma sai masu irin wannan sai a ce wai a zo a haɗa kai. A'a, in dai za a haɗu akan wata matsala ta ƙasa, to ko masu cewa Allah uku ne a kiransu, amma maganar addini ne to kowa ya tsaya inda yake, shikenan kawai. Wannan ita ce matsayinmu. Da haka kada ma wani ya gangancin wata matsala ta addini ta taso ka ce za ka kira wa'ancan mutanen ka kira mu. Mun ka gana zo to muƙabala za a yi, in ba muƙabala za a yi ba to kowa ya kama. A in ba haka ba, tun da haɗin kan musulmi ake nema, yan Kala Kato ma ba sai a kira su ba, su ma ba sana da an musulunci ba. To amma yaushe haɗin kai zai yiwu? In gama karanto maganar annabi sai na gama sai ka ce ƙarya ne, maganar banza ce, ai wannan maganar wani ƙaton banza ne ya faɗi ta. Tun daga nan ba sai a fara rigima ba? Eh, ai tun daga nan rigima za a fara. Eh, to wannan kawai su tuba shine kawai zaman lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa mu mutu akan aqida mai kyau. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada. Allah wanda muka yi kuskure Allah ka madaukakin sarki ka yafe mana. Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Allah madaukakin sarki ka zaunar da yankunan mu lafiya. Inda aka fara samun sauƙin matsalolin tsaro Allah ka tabbatar mana da sauƙin nan. Inda ba a samu sauƙin nan ba muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana sauƙin nan. Allah ka taimaki jami'an tsaron mu akan harkar nan. Allah ka shige musu gaba, Allah ka riƙo da hannunsu. Shugabannin mu Allah ka sanya tausayi da jin ƙai a zukatansu. Allah ka sanya su su zama rahama gare mu. Allah kada ka sanya su su zama azaba gare mu. Inda wato farashin abinci ya fara sauka Allah ka ci gaba da saukar da shi. Yadda farashin mai ya fara sauka Allah ka yi ƙasa da shi. Duk wanda a gurinsa yake so ya matsa wa mutane ta shiga wahala, Allah ka shagaltar da shi da abin da mutane za su samu sauƙi don tsarkin sunayensa. Shugabanninmu muna roƙon Allah ta'ala ka yi riƙo da hannunsu, Allah ka yi musu albarka, Allah ka ɗora su akan daidai, abin da ya lalace Allah ka gyara shi da su don tsarkin sunayensa. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.